Da kamuwa da sonki, wallahi ko ke wace ce ina sonki, kuma a haka kuma aurenki nake son yi. Kasa magana ta yi, sai hawaye ne suke zuba daga kan idanunta. Daidai nan mom ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da wani koɗaɗɗen food flask. Kujera ta kama ta zauna. Dakto ne ya sake gaishe ta, sannan ya miƙe ya tashi ya fita tare da cewa zai je ya ƙarasa scanning.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Nihal ta ce ma dakto ita house girl ɗin gidan ce. Shi kuma ya ce mata bai yarda ba. Yanzu kuma za mu ci gaba. Saboda ni ma da farko na yi zargin hakan, amma kuma akwai wasu alamomi da suka tabbatar mini cewa ke jinin su ce. Na daɗe ina bibiyar ki, duk lokacin da kika kai Haisam school kina kula, ina kula da ke har ki tafi. Wani lokacin har jira nake sai kin zo kin aje shi kin wuce kafin ni ma na wuce. Sai dai kuma Allah bai taɓa bani iko na yi miki magana ba ko kuma na biki na ga gidanku. Da farko na ɗauka kina gidanku na kusa ne, shi yasa kike kawo shi school a ƙasa. Sai yau da Allah ya bani iko na je na ga gidanku shine na tabbatar cewa ba ƙaramin tafiya kike sha ba. Na fara zargin ko ke house girl ɗin gidan ce, amma kuma tsananin kamar da kuka yi da Haisam ne yasa na yarda cewa ke jinin su ce. Abinda nake tunani shine ke da Haisam maman ku ɗaya kuma ba ta gidan. Abin da ya ƙara sa ni a confuse kuma shine mutanen gidan suna lura da Haisam sosai kuma suna son shi, amma ke kuma suna ko in kula da lamarin. Ƙara matsawa kusa da ita yayi, a hankali ya ce, "Don Allah ina so ki faɗa mini gaskiyar labarin ki, Nihal." Na daɗe da kamuwa da sonki, wallahi ko ke wace ce ina sonki, kuma a haka kuma aurenki nake son yi. Kasa magana ta yi, sai hawaye ne suke zuba daga kan idanunta. Daidai nan mom ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da wani koɗaɗɗen food flask. Kujera ta kama ta zauna. Dakto ne ya sake gaishe ta, sannan ya miƙe ya tashi ya fita tare da cewa zai je ya ƙarasa scanning. Yana fita, mom ta kalli Nihal ta ce, "Wato duk iya ƙoƙarin da nake a kanki sai da kike nema ki tozarta ni ko? Shine kika je bakin titi kika kwanta saboda mutane su zarge ni ko? Duk wani makirci da munafinci na uwarki kin ɗauke ko? Ni ban ma yarda da wannan rashin lafiyar taki ba, saboda a yanda ya bani labarin ya tsince ki, bai kamata a ce kin ware da wuri haka ba. To wallahi bara ki ji, idan ma wata hanyar karuwanci kika bullo da shi tun wuri gara ma ki ware. Ina so ki gaggawan kiransa yanzu, ki ce mishi ya sallame ki, domin kuwa kowa a cikinmu yana da abun yi, ba wanda zai zo ya zaman jinyanki." Cikin nutsuwa Nihal ta ce, "To." Shiru ɗakin yayi, sai ƙaran TV kawai kake ji. Sai wajen 5:30 sannan dakto ya shigo ɗakin. Bayan ya ƙara ganin jikinta sai ya ce zai je gida amma zai dawo da daddare. Nihal ce ta yi sauri ta ce, "Ina ganin ka sallame ni kawai sai in tafi da mom tun da na ɗan samu sauƙi." Dariya dakto ya yi sannan ya ce, "Haba, daga ɗan jin sauƙi sai ki ce a sallame ki? Ai akan IV drip kike kuma for 48 hours ne, saboda haka sai jibi za ki koma gida." Mom ce ta ce, "Ka taimaka ka sallame ta don Allah dakto, Saboda ba mu da mai zama da ita. Ka gani ina kula da gida. Su kuma su sister ɗinta suna zuwa school da safe. Smiling doctor ya yi, sannan ya ce, "In dai wannan ce matsalar, ba damuwa ba ce, zan kawo ƙannuwata ta zauna da ita." Dariyan yaƙe mom ta yi, ta ce, "To shikenan, ba damuwa, mun gode." Sannan ta kalli Nihal ta ce, "Ni zan tafi, Allah ya sawwaƙe." Cikin tsoro da fargaba Nihal ta ce, "Amin," saboda ta san dole ne sai mom ta duke ta. Tana fita doctor ya ƙaraso kusa da Nihal ya ce, "Super Master, tell me the truth, wannan wace ce ɗinki?" Idanta cike da ƙwalla ta ce, "Staff mom ɗita ce." Shiru ya yi for some second, sannan ya yi mata wani irin kallon smiling ya ce, "Komai na duniyan nan da kika gani takaitacce ne, baya zama permanent, so kar wannan abun ya dame ki. Insha Allah wata rana sai labari, ki ci gaba da haƙuri, kin ji?" Ƙara fashewa ta yi da kuka sosai. Ɗan tallafo ta yayi yana ta rarrashinta har ta haƙura, sannan ya ce, "Zan je na ɗauko miki blood sister ta Amira, za ta zauna da ke. Me kike sha'awa na taho miki da shi?" Cikin yanayin shagwaba da ta riga ta zauna mata a jiki ta ce, "Liquid abu nake buƙata." Smiling doctor yayi, sannan ya ce, "Anything liquid idan na kawo miki zaki sha?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, ba damuwa, sai na dawo." Inda nurse suke zama ya tafi, ya je ya samu nurse ɗin da take on duty ya ce, "Dan Allah ga patient ɗina nan, zan je gida na dawo, ki kula min da ita, ba kowa wajenta." Ta ce, "Ba damuwa, sai ka dawo." Sannan ya kama hanya ya fita. Maman Ilham an yi wanka ana jiran dawowar mai gida. Yana shigowa ta taso da sauri ta yi hugging ɗin shi, sannan ta ce, "Me ya zaunar da kai yau baka dawo da wuri ba?" Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, patient ce da ni. Shi yasa yanzu haka ma idan na yi wanka zan ɗauki Amira na kaita ta kwana da ita." Wani mugun kishi ne ya kama ta, amma da yake irin matan nan ne wayayyu, sai ta yi dariyar yaƙi, sai ta ce, "To fa, wannan wace ce patient ɗin?" "Matar Dr. Auwal ce, kuma gashi na tura shi workshop, shine ya yi min waya ɗazu, na tura aka ɗauko ta a gida, kuma admitting ɗinta na yi, da makwabciyarta suka wuni a asibiti, shine na ce ita ta tafi sai Amira ta je ta kwana da ita." Cikin gamsuwa da zancen shi ta ce, "Allah ya sauwaƙe, amma Dr. Auwal ɗin baƙo ne ko?" "Eh, bai fi one month da zuwa ba, kuma ba su san kowa ba, shine ma ya sa." Sannan ya ce, "Ki dama min custard ki sa a food flask don Allah." Ta ce, "To." Shi kuma ya wuce ɗakin sa ya yi wanka, ya shirya cikin wata farar jallabiya, sannan ya fito suka tafi shi da Amira. Sai da ya tsaya a Unique Suya Spot ya sayi musu manyan kaji guda biyu, sannan suka wuce asibitin. Kaza guda ɗaya ya miƙa wa Amira da flask ɗin custard ɗin, ɗayar kuma ya aje ta a mota wanda zai kai gida. Lokacin da suka shiga, Nihal har ta fara bacci. Dakto ne ya ƙarasa jikin gadon ya je ya tada ita, sannan ya ce, "Ki je ki kuskura bakinki ki zo ki ci abinci." Ya haɗa mata custard ɗin da kanshi, sannan ya bata ta sha, ya bije musu naman kajin ita da Amira suka ci. Bayan sun ci sun ƙoshi, sannan suka shiga hira. Cikin ƙanƙanin lokaci Nihal da Amira suka ji kamar sun saba, tamkar sun shekara da sanin juna. Sai kusan ƙarfe 10 dakto ya yi musu sallama zai tafi. Amira ya kira a waje suka keɓe, ya faɗa mata gaskiyar kowace ce Nihal a wajen shi, saboda ƙaryar da ya yi wa staff ɗin asibitin daban, wacce ya yi wa Amira da matar shi daban. Yana komawa gida ya samu maman Ilham ta yi fushi. Fara aika mata da wasu saƙonni ya yi, abinka da mata da miji, nan da nan sai gashi ta saki har ta baje ta ci kaza. Daga nan kuma suka kwanta aka ci gaba da gashi. Kwanan Nihal 2 a asibiti aka sallame ta.
Wata shaƙuwa ce ta shiga tsakaninta da Amira sosai. Kullum mom sai ta je dubiya, amma fa ba don ranta yana so ba, saboda kukan da Haisam yake yi mata ne take ɗaukan shi soje, kuma idan za a rabu da kukan suke rabuwa, saboda tun da Nihal ta yaye shi yake kwana wajenta, shi yasa suka sabu sosai. Baya so ya yi daɗe ba tare da ita ba. Duk lokacin da mom za ta zo, tana zuwa musu da wani irin busasshen abinci take kai musu. Ita kuma Amira a gabanta take ɗauka ta kai wa patient relative su juye, saboda delicious ɗin da ake kawo musu daga gidan doctor kullum sau uku. Wannan dalilin ne yasa Nihal ta ji tana ƙaunar maman Ilham, duk da bata taɓa ganin ta ba, saboda ƙin yarda doctor yayi ta zo ta duba ta har aka sallame ta. Ranar da aka sallame Nihal da daddare, tana zaune a ɗakinta ita da Haisam. A gabanta kuma wani busasshen jollof ɗin shinkafa ne aka aje mata, irin wacce ake dafa ma masu aiki ne aka ebo mata, domin yanzu abincin gidan ya zama kala biyu, da wanda ake dafa ma masu aiki da kuma na masu gida. Kash, masu sauraro, a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. A madadin Ashirin Lawal na Goma ruwan ɓaure da ke sanya ido a kan shirin, da kuma jami'in da ke tace mana shirin cikin faifai Nura Muhammad, Aisha Mustapha ke cewa mu haɗu wani makon in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Bisalam.